أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa musulmai masoya Annabi Muhammadu, musamman Tijjanawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan ɗan takaitaccen bidiyo saƙo ne zuwa ga ‘yan uwana Tijjaniya dangane da abin da ya faru jiya. Wasu suna ta bugowa suna neman sun ga kamar nama gasasshe ne, suna neman a ba su su taɓa. To ala ayyi halin, wannan gayya ni ta fiskanta, sa'an nan ni da ta fiskanta ɗin nan kuma na ji na gani na amsa. Maganar da nake yi shine, a jiya a fejin Rasulun Amin, fejin Sarki Zaki, na buga na yi waya akan wani program da yake yi ta ya za a samu haɗin kai. Na faɗi ga yanda za a yi ni a tunanina da irin mahangana da abin da na koya daga wajen malamai, wannan shi zai jawo a samu haɗin kai, ba a dinga fitowa baki ya dinga nuna yana tare ba amma zuciya su dinga gwari. To wannan ba hanya ba ne na samun daidai. Sai aka samu wasu daga cikin yaran Izala marasa kunya suka fito suka yi rashin kunya da sauransu irin waɗannan. To daga ƙarshe har suke nuna suna da sha'awan tattaunawa da ni. To ala mu a manhajinmu na ɗariƙa Shehu Tijjani, duk wani magauci, an gane, ba ma wato ba ma raina abokin gaba duk ƙanƙantansa. In dai abokin gaba ne duk ƙanƙantansa ba ma raina shi, mahama kana sigaru hajmihi wa qillatu zaka'ihi, ba ma raina shi. Kowaye shi ya nuna yana son ya yi challenging ɗinmu, to ba laifi, za mu yi challenging ɗinsa, illa iyaka idan ya kauce bai hau ta hanyar da ya kamata ya hau ba ne, sai mu daidaita shi, mu nuna mai, mu ce mai ga ta yanda ya kamata ka biyo tun da kana son tattauna da ni. Babu shakka waɗannan yara 'yan Izala guda biyu, ɗaya daga cikinsu dai Allah ya sharrafa shi da cewa mun san shi, Allah ya girmama shi ta hanyar mun san shi, saboda ya yi zama da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu Malam Junaidu, sun zauna tare da shi. To a lokacin albarkacin Malam Junaidu ya sa an ɗan san fiskansa, wani yaro mai suna Alkanawi da sauransu haka. To amma shi ɗaya yaron da ake magana a kansa mai suna Hamisu ne ko wane ne, ban riƙe, ban san shi ba, ban san ya fiskarsa take ba, ban san ya kalarsa yake ba, ban san ya mustawansa addini yake ba, bani da alaka da shi. Amma tun da shi ma ya gwada yana da ƙwanji zai iya tattauna da mu, labas. Har yana cewa kaman shi Alkanawi, yana magana kaman ko shi Alkanawin ne ko ɗaya daga cikinsu, wai ya yi karatu a jami'ar Faisal da take Saudiya. To ba jami'ar Faisal ba, da Faisal ɗin ma mu za mu iya tattaunawa. Wallahi da Bin Baz da Usaimin za mu tattauna, ballantana a malaman ku, ballantana kuma ku 'yan yara da kuke rarrafe a cikin al'amuran. Ba laifi ba ne, gayyar ku 100% an amsa, illa iyaka shine mu aje mu ba ma tafiya a makance. Ga wanda ya san mu, mun saba yin muƙabaloli da dama da yawa. Duk wanda ya fito zai yi muƙabala da mu, yakan faɗi sharuɗansa, mu faɗi sharuɗanmu, ya ba da maudu'insa, mu ba da maudu'inmu. Ga duk wanda ya san mu ya san wannan shine al'adarmu, musamman Mu'assasatul Anwar. In ka ce za ka yi muƙabala da mu, alal rabi sai ba ko kakin Izala ne, ko yanzu aka ɗan Izala ya tofar da kaki, kakin zai yi magana, ya raina almajiran Shehu Tijjani ce zai muƙabala da mu, alal rahabi wasi'a, you are highly welcome, muna maka barka da zuwa, muna maka barka da zuwa. Amma ka faɗi sharuɗanka, mu ma mu faɗi sharuɗanmu. Daga ciki na ga sun yi tun lokacin da ake tattauna a fejin Sarki Zaki, na ce su faɗi maudu'i, su faɗi maudu'i. Idan sun faɗa kaga ina ji, ni ma in gaya musu maudu'i na. Ba su faɗi maudu'i ba, kawai sai na ga sun sauka daga baya, sun je ƙasa kawai sun zauna sun zana maudu'ai. To ala ayyi halin, maudu'anku duka biyu an karɓa. Sharuɗa kuma da kuka sa cewa akwai shi yaro Hamisu da zai yi da Larabci, Hamisu sunan shi ko wane ne Allahu alamu, wanda dai ba wai na san shi, ban taɓa ganin sa ba, amma dai babu komai tunda yana da garaje. Har na ji ya ce shekara 2 shi da yake ni ina da muhimmancin ya san ni, ya san ni. To amma da yake ni shi bai da damuwa, ban da buƙatar sa, kaga ni ban damu da na san shi ba, yana cewa zai yi da ni da Larabci. Aka rawa kallahu. Allahumma salli ala sayyidina Rasulillah. To ko da Chinese za ka yi sai Allah ya fuwace min, ballantana ka ce za ka yi da Larabci, ballantana ka ce za ka yi da Larabci. Ko da Chinese za ka yi, albarka Annabi, sai na tattauna da kai, ballantana da Larabci. Wannan yare da ya zamanto mun fi inganta shi fiye da yadda muke inganta yaren iyayenmu. To za ka sha mamaki, an amsa maudu'in ka. Sharuɗan ku kun ce dai na farko kun zaɓi maudu'i, ba mu zaɓi maudu'i ba. Kun sa sharaɗi.
Ban sa shi, duk da shi wannan yaron Alkanawi da shi aka fara zancen, tun da shi albarkacin na san shi na an sa mai. Kaga kun shigo da sharuɗa uku, kun zaɓi maudu'ai, kai Alkanawi ka ƙara mutum ɗaya, bayan ka ƙara mutum ɗaya sannan kuma ka sa sharaɗin cewa za a yi da Larabci. To duk sharuɗa uku na karɓa duka, da maudu'an da kaza. Sai dai ina ba da shawara, musamman shi yaron, maudu'in da ya ɗauka na cewan ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ganin Annabi na yi karatu a kai, sai di Munir yayi, malaman ku sun yi, an yi muƙabala a kai. To ban ga me hikiman tattauna shi ba, ka ɗebo wani maudu'in da duk ya maka. Amma wannan an tattauna shi, an shige gurin, duniya ta gane komai da komai. Ɗebo maudu'i, sannan kuma a nemo waye rafili ɗin da yake jin Larabci, tunda kila Sarki Zaki, watakila, ban sani ba, watakila Sarki Zaki baya jin Larabci. To kaga sai an nemo mai jin Larabci da zai zamanto mai kulawa da dukkan tattaunawan da za a yi. To wannan shine sharuɗan ku guda uku: maudu'i, kun ƙara mutum ɗaya, sannan kuma kun ce za a yi da Larabci. Har shi na Alkanawin ma ya ce, ko ina tsammanin in dai ba na karanta, ban karanta da kyau ba, shi ma kamar da Larabci za a yi. To babu komai, an gama, za a yi. Illa iyaka a cikin sharuɗanmu na cewan idan kun muƙabalance mu sai mun ba ku maudu'i, sharuɗa uku kuka kawo, ni kuma sharaɗi biyu ne kai, daga ƙarshe ma zan iya mai da shi sharaɗi ɗaya. In kun cika mun wannan sharaɗin, an gama a yau yau, ba na buƙatar sai na bincika komai akan maudu'an da kuka kawo. Ko littafi ɗaya ba zan duba ba, carbi kawai zan riƙe. Eh, in dai a yau yau za a yi, sai dai kun ja kwanaki kuma shikenan sai a ɗebo muku gayya kayan aiki. Abin da za a yi shine, ba na buƙatan komai. Yan uwanmu da suke ganin cewan, wasu suna ta ganin cewan yara ne ba su kai ba, da Allah a basu. Na san yara ne, ku ƙyale su, na sani. Eh, garaje ne na ilimi, yanzu suka fara yi. Kar ku damu, kar ku damu, ba matsala, ba matsala. Ai mu ba ma duba zatin mutum, muna duba me ya zo da shi ne, muna duba me ya zo da shi ne. To abin da yake akwai, sun faɗi sharuɗa uku, ni sharuɗa biyu ne. In ta kai kuma zan sauka sharuɗa biyu ma in bar ƙwaya ɗaya. In sun cika min wannan sharaɗin, na rantse da zatin Allah, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da sarkin da ya tsayar da sammai ba ginshiki, wallahi za mu yi wannan muƙabala. Sharaɗi ɗaya kawai, ba na biyu za su cika mu. Wani sharaɗi ne? Sharaɗi na ɗaya shine su a yanda suke ban musu adalci ba su dumfare ni bayan ga shi wannan Musa Yusufu Hasidu Sunnati, Musa Yusufu, shi ma dai bisa maneji muke kula shi, bisa maneji muke kula shi. A ce ya turo su suna mazaunin yaransa su ƙetare shi, duk da shi watakila na taɓa yin magana a kansa, ina tsammanin shi na taɓa yin karatu sau biyu a kansa, saboda shi kaga wannan na san shi, na yi magana a kansa. To sharaɗi ɗaya shine ku turo min Malam Yusufu Hasidu Sunnati mu fara sharan fage da shi, sharan fage akan maudu'in iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sharaɗi na biyu. Sharaɗi na na farko, Yusufu Hasidu Sunna kawai ku turo shi. Aka rawan lawu ga Abul Fati mun same shi, za mu yi muƙabala da shi, kuma gashi lallai ya amsa muƙabala, kaga nama ta samu har gida. Amma ya sa sharaɗi, ya ce aka ramaka lawu sai ka zo an fara ɗan tattaunawa da kai na 'yan wasu mintuna ko 'yan awanni, sawa'un da Larabci ne ko da Hausa, shi na ɗauke mai, da Larabci yake so ko da Hausa, duk da yaren da yake so za mu yi. In Larabci yake so za mu yi, in Hausa yake so za mu yi. Ya zo mu tattauna akan batun iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna tattaunawa da shi, to mun share fagen tattaunawa. Muna share fagen tattaunawa, ku kuma shikenan sai ku taho, kai mai maudu'in azkar na Tijjaniya da mai maudu'in ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya qazatan, dukkan ku ku zo. Abun ku na karɓa 100%, 100% na karɓa, ba wani jayayya, na karɓa, wallahi na karɓa, wallahi tallahi na karɓa. Eh, ai sharrafa Allah ne ya sharrafa ku da cewa za ku zauna da ni, babu komai. Ku zo, na karɓa 100%, 100%. Ku zo cewan ga sharuɗa uku kun sa, kun faɗi sharuɗan ku, kun kawo maudu'ai, kun ce za a yi da Larabci, kun ƙara mutum ɗaya. To ai kaga na muku adalci, kun faɗi sharuɗa uku. Ni kuma sharuɗa na shine kawai ku gayyato Yusufu Hasidu Sunnati mu fara zama da shi. Sharaɗi na biyu shine mu tattauna akan iyayen ma'aiki. In iyayen ma'aikin ya gabe mai ba, yana da wani maudu'i, na sauka akan sharaɗi na, na bar sharaɗi guda ɗaya tallin tal, ya zo mu share fage kawai da shi. Ya zo Yusufu, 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 in dai ka cika Yusufu ayyuhas Sadiq, da Allah ka zo, ko Musa Yusufu, dan girman Allah ka zo. Kawai in kun mun wannan, ni kun mun komai. Zama a Sarki Zaki an gama, za a yi shi ba wani ja'in ja. Da haka muna burin Allah ya taimake mu. Ƴan uwa da suke ta cewa da Allah ba su kai a kula su ba, yara ne, yara ne, yara ne. A to shi yaro in yayi barna, in ba kamare shi ba, ai baya sanin yana barna. Ku bar su, Ku basu kawai. Ga sharaɗin mu guda ɗaya: Yusufu ya zo mu zauna da shi, mu share fage. Idan mun share fage, sai ya ce to yanzu ni na girma, ga yara na, ga wane, ga wane, ga wane, ga maudu'ai dama sun zaɓa. Kun ga kun zaɓi sharuɗa uku, ni kuma na zaɓi sharaɗi ɗaya dallin dal, sharaɗi biyu afwan, ko kuma in ta kama ya zamanto sharaɗi ɗaya. Sharaɗi na shine Yusufu ya zo mu zauna da shi, sannan kuma akan maudu'in iyayen ma'aiki. Sharaɗi na biyu, in ya ga maudu'in iyayen ma'aiki bai mai ba, na bar mai ya zaɓi maudu'in da ya mai. Yusuf, zaɓi maudu'in da ya maka, ka zo mu zauna. Eh, to kaga idan muka zauna da Yusuf, su ta nan za su fahimci su waye mu, tun daga malamin su. Idan suka ga yanda ya tashi final ɗin wasan ta ƙare, to shikenan, kaga su an musu adalci, ba a zalunce su ba, ba su yi karo da bangon da ya fi ƙarfin su ba, sai su shigo. Yawwa, dan Allah wannan shine sharaɗin mu. Kuma jama'a, muna burin za a gaya musu wannan sharuɗa, a faɗa, a yi ƙoƙari a gayyato mana Yusuf ɗin nan insha Allah. Kuma kiran su 100% mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa, mun karɓa. Allah ya saka muku da alkhairi. Ai yara ne masu himma, kun yi ƙoƙari, Allah ya taimaka. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.